Masaniya akan addinin Musulunci Malama Aisha Awaisu ta bayyana muhimmancin cika alkawari a cikin al'umma. A hirarsu da wakiliyarmu Abasiya Musa Adam, Malama Aisha Awaisu ta bayyana cewa ɗan adam baya cika mutum muddin baya cika alkawari. Daga ƙarshe ta yi jan hankali ga al'umma da su kaucewa ɗaukarwa kansu alkawarin da ba za su iya saukewa ba.
Muhimmancin cika alkawari a rayuwa al'umma ko kuma a ce a addinin Musulunci, tunda mu dai musulmai ne kuma addini ya kawo mana cewa tabbas ka cika alkawari. To ashe abu ne jigo, yana ɗaya daga cikin abubuwan da umarnin Allah ya sauka a kai. Saboda haka idan mutum ya zama mai cika alkawari, Allah zai nuna darajarsa da muhimmancinsa a rayuwa al'umma. Zai zama mutum ne nagari wanda mutane suke ganin girmansa, sannan kuma mutum ne wanda yake mai riƙo da addini, mai biyayya da abin da Allah da manzansa suke so a yi. Sannan zai zama cewa amintacce ne a gurin mutane, saboda ma'amala da shi za ta zama abin alfahari. Duk lokacin da ya ce maka zai abu, za ka je ka kwanta ka yi bacci zuciyarka babu damuwa cewa abun nan tabbas ya yi, baka da wani jin jimamin zai yi, bai sa ka a cikin tararrabi ba. Saboda haka za ka zama mace ne ko namiji cewa mutum ne a cikin al'umma wanda al'umma suke alfahari da shi kuma suke jin son ma'amala da shi, saboda mutum ne wanda yake ya yarda da hukunci kuma yana son Allah ya rabauta shi da lada ga mutumin da ya biyayya daga abin da Allah da manzansa suke so ya yi. So muhimmancin alkawari ga musamman uba yana iya zama ya haifi 'ya'ya nagari, sannan kuma ya samar wa al'umma da suke tattare da shi, musamman a ce ya kafa wa kansa wannan ɗabi'a mai kyau a cikin gidansa. Za a ga cewa in yayi alkawari zai baka ɗa ko zai auren maka da 'ya, za ka ga cewa tabbas zai baka wannan 'yar. Ita ma wannan yarinyar idan ta yi wa uban alkawarin cewa za ta je ta zauna a gidan mijinta lafiya, to kai mijin kwanta kai shiru, tabbas wannan alkawarin da 'yar ta ɗauka, saboda 'yar mun gada ce, abin da ta gani ana yi a gidansu, ba za ka samu ƙalubale ba.